Alaikum masu kallo, masu sauraro, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokaci da nake gabatar mana da fassarar shirin Tarkon Ƙauna daga nan tashar mu da ke kan YouTube mai suna Amatullah TV. Kada a manta da danna mana subscribe da kuma danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. To masu kallo, masu sauraro, idan ba mu manta ba, shiri da ya gabata, wato Tarkon Ƙauna kashi na 186, na tsaya ne a daidai inda Umar da Zahra suka shigo wani ɗaki a asibiti a yayin da ake sanar da su cewa majinyacin da ke wannan ɗaki ai ya rigaye mu gidan gaskiya. Tarkon Ƙauna kashi na 187 ci gaba.
Zahra ta tsorata da jin haka, ta shiga matuƙar tashin hankali, hawaye ne ya fara sauka a idonta, kira ta fara, "Baba, baba, babana, wayyo." Tana shirin faɗuwa, Umar ne ya zo ya tallafo ta ya ce, "Kin ga, ki kwantar da hankalinki, ki nutsu." Zahra ta ce, "A'a, hakan ba zai taɓa zama gaskiya ba, babana." Umar ya ce, "To shikenan, na ji, kwantar da hankalinki." Zahra zame jiki ta yi tana shirin faɗuwa ƙasa, Umar ya tallafo ta ya ce, "Kin ga, ya isa haka, zo ki zauna a nan, ki kwantar da hankalinki, kin ji?" Zaunar da ita Umar ya yi yana ta bata baki, ɗagowa ya kalli ma'aikacin asibitin ya ce, "Ka tabbata abin da kake faɗi? Ina maka magana ne akan majinyaci da yake kwance a wannan wajen, wato mai suna Salim Kaya." Shi dai ya tsaya yana kallon Umar kawai. Umar ya ce, "Ina nufin ka tabbata shi ne wanda ya mutu?" Ya ce, "To ni dai ban sani ba, ban san me zan ce da ku ba, amma dai abin da na sani wanda yake kwance a wannan ɗaki ya mutu." Yana gama magana ya juya ya ci gaba da aikinsa. Kukan Zahra ne ya tsananta, Umar sai riƙo ta yake yana ta bata haƙuri, yana ta cewa ya isa haka. Zahra kokuwa ta fara da Umar, tana bige-bige tana, "Babana, ina babana yake?" Umar ya ce, "Ki kwantar da hankalinki, ya isa haka." Zahra ihu take, kuka take tsakaninta da Allah, tana faɗin, "Ni ina so in ga babana, ina so in ga mahaifina." Umar ya ce, "To ya isa haka, na ji, ki kwantar da hankalinki." Ta ce, "Ni yanzu nake so na gan shi, ina so in ga babana." Umar ya ce, "To shikenan, na ji, yanzu mu fita mu bar wajen nan, kin ji?" Riƙo ta yayi suka fito daga ɗakin, tana mai kuka tana faɗin, "Baba, baba, baba, babana, wannan abu ba zai yiwu ba, ƙarya ne."
Umar ya ce, "Na ji, to ya isa haka, ya isa haka, mu je shikenan." Zahra ta ce, "Ba zai yiwu ba hakan, ƙarya ne, ƙarya ne." Umar dai sai ba wa Zahra baki yake yi. Zuwa ya zauna da ita kan kujera. Zahra ta ce, "A'a, ni ba zan zauna ba. Na ce maka ba zan zauna ba." Umar ya ce, "Na ji, to shikenan." Zahra ta zama tamkar wata zararriya. Zahra ta ce, "Babana, saboda dalili na, saboda ni ne duk wani abu ya faru." Umar ya ce, "A'a, a'a, ba laifinki ba ne. Kin ga, ki numfashi mai ƙarfi, kin ji, ki nutsu." Wata malamar asibiti ne ta zo gefensu ta ce, "Da Allah ko zan taimaka muku da wani abu? Akwai abin da ya faru ne?" Umar ya ce, "Eh, da Allah ko za ki taimaka mana da ruwa?" Ta ce, "To shikenan, bari minti ɗaya." Tafiya ta yi domin ta je ta kawo musu ruwa. Zahra na ta kuka, Umar na ta ba ta haƙuri. Asiya da Aishe da Jibril ne zaune a falo. Asiya ke ta musu rigima cewa ita babanta take so a kai ta wajen mahaifinta. Aisha ta ce, "Asiya ata, ba za mu iya miki hakan a yanzu ba saboda mahaifinki yana da taro mai muhimmanci da zai je ya yi. Ba zai yiwu ya zo yanzu ba, kin ji ko? Don haka ki yi haƙuri." Jibril ta ce, "Kyakkyawar ‘yata." Asiya ta ce, "Shi kullum haka yake, aiki, aiki, aiki. Ni dai ni a kira min babana kawai, ya bar aikin ya zo wajena." Jibril ta ce, "Allah sarki, ‘yan nan ba ta samun lokaci ta yi wasa da mahaifinta, shi yasa take damuwa haka." Aisha ta ce, "Ƙwarai haka ne." Aisha ta ce, "Kina ji mamana? Kar ki damu, bari zan baki labaran ban dariya kafin babanki ya dawo." Asiya ta ce, "A'a, ita ba ta so, ita dai a kai ta wajen babanta." Jabre ce ta yi mata wayo ta ce, "Ai kar ki damu, za mu haɗa kek mai daɗi, kin ji? Yanzu gaya mun, mai chocolate za mu yi ko kuma na gyaɗa za mu yi?" Asiya ta ce, "Yawwa, kek na chocolate za mu yi." Haɗa ido Asiya, haɗa ido Aisha da Jibril suka yi.
Aisha ta ce, "Yawwa mama na, to yanzu tun da kin zaɓa za a yi kek, kin ga muna da aikin yi da yawa, taso mu je kishin mu fara ko? Maza maza ki miƙe." Sun yi tunanin sun samu nasarar kawar da zancen babanta da take yi. Aiko yarinya ta ce, "A'a, sai mun jira babana ya dawo kafin za mu je mu yi tare da shi. Sai mu yi kek tare, mu ci tare." Jabre ta ce, "Kai kai, wannan dabara shi ma bai yi mana aiki ba, don haka dole dai yarinyar nan a ɗauke ta a kai ta gun mahaifinta." Aisha ta ce, "Eh ƙwarai, dabaran bai yi aiki ba, dole zan ɗauke ta zan kai ta gurin mahaifinta yanzun nan kuwa." Asiya daɗi ta ji ta ce, "Ye, za mu je wajen babana." Aisha ta ce, "Wato dai kin fi damuwa da babanki ko mamata a kaina?" Aisha ta ce da Jabre, "To yanzu dai bari in tashi in kai ta." A Jabre ta ce, "Eh, ya kamata kan ki kai ta, tunda duk abin da ta faɗa kafewa take a kai." Tashi suka yi suka tafi.
Ma'aikaciyar asibiti ce ta kawo ruwa wa Zahra, karɓa Umair ya yi ya miƙa mata ta sha. Ana cikin haka sai ga wasu ma'aikatan sun turo wani gawa a kan gado mai taya. Zahra miƙewa ta ta fara ihu tana, "Baba, babana, wayyo babana." Umair ne ya riƙe ta yana, "A'a, kin ga, ki nutsu, ki nutsu." Zahra ihu take tana, "Babana ne fa, ka ƙyale ni." Umair ya ce, "Na ji, ki kwantar da hankalinki, ki nutsu." Zahra ta ce, "Ni dai ina so in ga mahaifina, ka ƙyale ni." Umair ya ce, "Kin ga Zahra, ki zauna a nan, ki zauna, ki kwantar da hankalinki, za ki gan shi, bari lokaci ya yi mana, kin ji? Yanzu abin da nake so da ke, ki nutsu, kada ki je ko ina, ki zauna a nan ki jira ni, zan je in bincika in gani in dawo." Tashi Umair ya yi ya tambayi wata ma'aikaciyar asibiti ina ne ofishin babban likitansu. Ta ce, "Idan ka je korido na ƙarshe nan ne." Zahra dai har yanzu kuka take bata daina ba. A ɓangaren Saba tana ta wanke rigan Karam da ta ɓata mai da miya, surutai take ta yi ita kaɗai, ta ce, "Zan bar wannan gidan, sannan ba zan sake ganin wannan mummunan fuskar tasa ba, saboda babu wani alkhairi a tare da wannan ɗan iska." Faɗa tunani ta yi lokacin da ta faɗo gefensa har miya ya zuba a rigansa, da zagin da duk ya yi mata tana tunawa ranta a ɓace. Inda yake cewa, "Wannan rigan kyautar ta aka kawo min, ko wadda ta bani kyauta ma bata gani ba, kin tashi kin ɓata min da wannan miyan, baki da hankali, baki da tunani, ke wawuya ne." Dawowa ta daga tunani ta ce, "Amma dai ko ma yaya dai ni ce ne wanda ba na aikata ba daidai ba. Idan har ka ɓalla ƙofan gidan wani ka shigo, to tabbas kai ne kake akan kuskure, kai ne baka da gaskiya. Amma abin da zai ta faruwa da ni dama." Ta ce, "Ji da Allah ma fa." Ɗaga rigan ta yi ta ce, "Ji ma wani ya lalar riga, wai wannan ne kyauta." Ta ce, "Amma ya ce min ya rasa tunaninsa, ya yi losing na memory. To ta yaya ya iya tuna cewa wannan rigan kyauta aka bashi, ya aka yi ya tuna abubuwan da suke faruwa yanzu haka? Wannan ba ma raina min hankali yake ba, wannan fa yaudara ta yake." Ta ce, "Ai ko idan haka ne tabbas zan ruguza ka, zan gwada maka iyakarka." Fasa wankin ta ta ajiye kayan ta fito falo ta same shi, waya yake yi, tsayawa ta yi ta nutsu tana jin sa. Karam ke cewa, "Wata banza ce ta ɓalla ƙofan gidana ta shigo, don haka ina so ne in koya mata hankali." Tsaya tai tana sauraron sa. Karam ya ci gaba da magana, "Sai na koya mata hankali har sai ta yi da ta sanin shigowa gidana. A'a, ki bari kawai, gaba ɗaya ni fa na tsane ta, na tsane ta. Shin yanzu za ki saurari abin da nake faɗi ne ko kuma yaya ne? Wanne ne daidai? Ita fa a matsayin 'yar aiki ta ce kawai." Taɓe baki Saba da ke tsaye a bayan Karam ta ce, "Wato ma ni ce 'yar aikinsa." Karam ci gaba da magana ya ce, "To shi kenan dai, ba komai, za mu yi magana. Yanzu so nake na fitar da wannan 'yar ƙauyen daga cikin gidana saboda tana hawa min kai sosai sosai." Sauri Saba ta koma ta ɓuya. Zagin kanta ta fara, ta ce, "Saba, ke banza ce, ke banza ce, kin yi wauta, kin yi wauta saboda kin ba shi dama, shi yasa ke miki duk wannan wulaƙancin. Bai kamata ki yarda ki zubar da darajanki ko ma menene ba, ko ma yaya dai, bai kamata ba." Maryam shi ta jiyo daga falo yana wani basarwa, "Ki kawo min ruwa sannan ki zo ki tara naki naki ki bar gidan nan." Ruwa ta zuba a kofi tana shirin kawo masa, sai ta tsaya yin nazari ta ce, "Amma bari shi ma dai In lalata masa wannan yanayin da yake ciki, sannan in sa ya dawo cikin hayyacinsa, tunda yana iƙirarin cewa baya cikin hayyacinsa ba. Bari za ka gani, maƙaryacin banza ma irin ka. Zuwa ta ta zubar da ruwan, sannan ta zubo wani ruwa na daban da alamu dai ba mai kyau ba ne ba. Ta ce, za ka biya akan dukkan abin da ka yi mini. Yanzu lokacinka ne kai ma na shan wahala. Karam ne zaune a falo ya basar yana chatting ɗinsa da 'yan mata kala daban-daban, ya shiga inbox na wannan ya sambaɗa mata ƙarya, ya shiga na wancan ma ya mata ƙarya. Saba tana tsaye ta bayansa tana gani tana ta mamaki ikon Allah da wannan abubuwa da yake yi. Karanta saƙon yake yi yana murmushi. Saba ke maganan zuci tsaye bayansa ta ce, ka ji babban maƙaryaci. Shiga wani inbox ɗin ya yi ya buɗe wani saƙo, wata ce ta aika masa, ta ce, na yadda da kai mana, sai dai ina matuƙar kewarka ne shi yasa. Kiram ya ce, ni ma na yi matuƙar kewarki baby na, rabin raina. Saba tana tsaye a baya ta ce, rabin ransa. Ta ce, aikin banza, wannan tantirin ne ɗan iska ma irinsa, abin kunya. Saba ta ce, ga wani ma kuma, duba da Allah, shi wai matan ma har nawa gare sa ne. Kiram da yana ta chatting nasa da 'yan mata ba tare da ya san Saba tana tsaye baya tana karantawa ba. Alƙawari ya sake yi da wata akan cewa za su haɗu a daren yau. Ya tambaye ta, shin za ki zo? Ta ce, ƙwarai zan zo. Saba ta ce, wayyo, kaga babban maƙaryaci, shi kowa yaudara yake, duba don Allah fa. Kiram ne ya ci gaba da chatting ɗinsa ya ce, ƙwarai kuwa baby na, tabbas za mu haɗu. Ai zuciyata duka taki ne. Wani chat ɗin ya sake shiga ya ce, rabin raina masoyiyata, tabbas na mallaka miki dukkanin rayuwata. Saba ranta ya ɓaci ta ce, kai wannan dai akwai banza. Ihu ya yi wa Saba ya ce, wai me ya faru da rigar ta ne har yanzu shiru biki gama wankewa ba? A hankali Saba ta yi sanda-sanda ta koma daga nesa sannan ta bashi amsa. Ta ce, yi haƙuri yallaɓai, na wanke, yanzu ina ƙoƙarin bushar da shi ne. Ya ce, amma ba na tambayi ruwa ba, ya na ji shiru fa? Saba ta ce, to za a kawo yanzu yanzu yallaɓai Kiram. Ina so ne in tambaya, bayan nan kuma me kake so ka ci? Ina nufin game da abincin rana. Ya ce, ba na buƙata, na sa a yi mini oda, don haka kar ki damu. Ka masa ruwan ta sai ta tsaya a kansa. Ya ce, yanzu kina iya tafiya. Ta ce, ba zan tafi ba. Ya ce, a'a, me yake nufi da ba za ki tafi ba? Ta ce, a'a, saboda ban gama aikina ba tukunna shi yasa. Sannan kai ma ai har yanzu baka dawo cikin hayyacinka ba. Don haka ni ba zan tafi in barka a haka ba, ba zan tafi in barka a wannan yanayi ba. Ya ce mata, ke babu buƙata. Hankalinsa dai gaba ɗaya yana kan chatting ɗinsa. Ta ce, oh, bari ma ina zuwa, bari in je in kawo maka. Zuwa ta yi ta yi maganan zuci ta ce, banzan mutum, ai ka shiga hannuna kenan. Zan ga ta yadda za ka kuɓuta. Za ka ga abubuwan ban mamaki da zan shirya maka yau a gidan nan. Kiram dai hankalinsa duk na kan wayarsa yana chatting. A ɓangaren Zahra tana nan tana ta kukanta har yanzu. Wata dattijuwar mata ce ta zauna a gefenta. Ta ce, jiyan nan ma yana nan tare da mu, amma ga shi yau ya tafi ya bar mu, rayuwar kenan fa. Kin ga 'yata, matuƙar lokacin ka yayi babu tsimi, babu dabara, sannan babu wani jinkiri. Asibiti likita ba za su iya ceton ka ba. Daga can anguwa aka kawo mutumin nan, amma kin gani gashi an kasa cetonsa. Duk wani gaggawa da za a yi domin ceton ka a banza ne, saboda kwananka ya riga da ya ƙare. Kukan Zahra ne ya ƙaru sosai sosai. Matan ta ce, shin kina da alaƙa da mamacin ne? Saboda ni ban gane ki ba. Zahra kuka take ta yi. Daga bisani ta ɗago ta ce, ni ƴarsa ce. Matsawa matan ta yi kusa da ita ta ɗan dafa ta ta ce, Allah sarki, ina yi miki ta'aziyya. Tabbas za ki ji ba daɗi, to me za a ce ne? Sai dai ai haƙuri, sa'i ne yayi. Allah ya gafarta masa, ku kuma Allah ya ba ku haƙuri na rashi. Tabbas Ubangiji ba zai jarabe ka da abin da ba za ka iya ba, don haka ki yi haƙuri, ki danni zuciyarki, ki yi masa addu'a, kin ji? Me kuwa za mu ce, dukkan fa mai rai mamaci ne ‘yata. Zaira dai kuka take ta yi sosai sosai. Likita ne a ofishi magana yake yi wa Umar.
Zaira dai tana nan inda aka barta tana ta kuka. Umar ne ya zo ya riƙo ta, ɗagowa ta ta kalle sa ya ce, "Kin ga, taso mu tafi." Zaira ta ce, "Babana." Umar ya ce, "Kin ga, ke dai ki biyo ni kawai." Riƙe ta suka tafi. Wani ɗaki suka je suka shiga. Ga mamakin Zaira sai ta ga mahaifinta Salim ne kwance. Shigowa ta da gudu ta ce, "Baba, wayyo." Likita ya ce, "Kin ga, kada ki damu, ki kwantar da hankalinki. Yanzu an ba shi dukkan wani kulawa, yanzu kawai yana bacci ne yana hutawa." Zaira ta ce, "Wayyo Allah babana, na gode maka ya Allah, ashe mahaifina yana raye, na gode. Ni ban ma san ya aka ya faru da kai ba." Jiya Zaira ta tana kallon Umar. Umar ya ce, "Kada ki damu, mu bar duk wannan batun a matsayin rashin fahimta." Zaira ta ce, "Baba, na ɗauka na rasa ka." Riƙe hannunsa ta ce, "Da rayuwa na ta lalace, da na gode Allah da kana raye." Ɗan juyawa Zaira ta kalli Umar ta ce, "To amma yanzu ya yake, a wani yanayi yake, a wani hali yake ciki ne?" Umar ya ce, "Bari zan je in sake bincika, zan samu bayanan gaba ɗaya." Zaira sai ta taɓa mahaifinta take yi. A ɓangaren Kiram yana nan yana ta buga game a waya iPad. Ya ce, "Kai, gaba ɗaya yanayin na ma ni baya min daɗi. Bari dai in jira zuwa dare, na tabbata zan samu yanayi mai daɗi, yanayin nan zai sauya." Saba ce ta kawo masa abubuwa ɗauke a faranti. Ta ce, "Ka ji daɗi na wasu lokaci, amma yanzu za ka gane yanayin ƙwarai." Ta ce, "Yallaɓai Karam," ba tare da ya ɗaga ya kalle ta ba ta ce, "Ga nan ruwa da ka buƙata, sannan domin samarwa ƙwaƙwalwanka sauƙi game da ciwon kai da kake fama da shi, na shirya maka shayi kala-kala na lemu, na jinja da dai sauransu." Ɗagowa yana kallon ta. Ta ce, "A'a, kaga na fa wanke kofunan da kyau kuma sai da suka bushe, babu wani datti. Yanzu ma ina kan haɗa maka sauran shayin ganye ne, in na gama zan kawo maka." Ya ce, "Ke, ni fa ba na son shayin ganyayyaki, a taƙaice ma ni ba na shan su, don haka ki kama gabanki kawai." Ta ce, "Kai, za fa ka samu sauƙi fa, in har ka sha za ka samu sauƙi. Ni na damu da kai matuƙa, me yasa ne kake haka? To fa ka sani ni ba zan bar wajen nan ba har sai ka sha waɗannan shayin." Ya ce, "Wai ke ba kya jin magana ta ne? Sau nawa zan yi miki bayani? Na ce ba na so, kina iya tafiya yanzu, na gode da duk wani taimakon ki." Ta ce, "A'a yallaɓai Karam, kar ka manta fa ka fa yi losing na memory, ka manta tunaninka. Ya za a yi kuma in ƙyale ka a wannan yanayin? Shin ka manta ni irin na taurin kan ko? Amma dai idan ina cikin damuwa ni bana kulawa da komai da kowa, don haka idan ka ɗauka ka sha ba zan damu ba, raina kuma ba zai ɓaci ba." Kiram dai ran shi ya ɓaci, ya rasa yadda zai da ita. Ya ce, "Kai, yau ne na ga dole a nan." Ya ce, "Kin ga, na ji, ki je to zan sha, amma sai kin bar nan, sai kin tafi kin bar gidan nan. Shin hakan ya yi miki?" Ta ce, "Malam Kiram, ina so in samu wasu bayanai. Shin idan kana motsa jiki a gida kana samun kuzari ne cikin gaggawa ko yaya ne?" Surutanta ya ishe shi, ɗaukan shayin ya fara kurɓa. Sai ya ji ba daɗi, taɓuna fuska ya ajiye kofin. Ya ce, "Kai, wani irin ɗanɗano ne mara daɗi." Ta ce, "Ai kana ganin wannan shayi ne wanda yake ɗauke da yaji. Wannan na tsakiyar na lavender ne, shi ya ma fi aiki sosai a jiki, da ka sha zai dawo maka da kuzarinka. Zan fi so ma ka fara shan shi." Ɗauka ya ɗan fara kurɓa ya ce, "Kai, me haka ne? Kin sa na ƙona kaina, duba fa da Allah." Ta ce, "Malam Kiram, na faɗa maka wannan shi ya ma fi su, saboda shayi ne na yaji, yana dawo da kuzari sosai. Yanzu abin da za ka yi, ɗauki ruwa ka kora kaɗan, za ka ji daidai." Ya ɗauki ruwa ya fara sha kenan, sai ta je ta ɗauko wani abunsu da ake yi wa mutum, ake sanya wa mutum a yayin da yake jin zafi a wani waje. Ƙanƙara ne ɗaure a jikin tsumma haka. Ɗauka ta ta dinga buga mai a kai. Baƙin ciki ya ishe Kiram, ya ce, "Wai me kike yi haka ne da Allah?" Ta ce, "A'a yallaɓai Kiram, ai wannan da ka gani ana ce masa jakan ƙanƙara, idan kai na ciwo shi ake amfani da shi wajen samun sauƙi. Yanzu za ka ga duk zafin da kake ji zai gushe." Abin ya ishe Kiram, bige hannunta yayi ya matsar da wannan jakan ƙanƙara a kansa. Ya ce, "Da Allah ki bari, ya ishe ni, ni ba na jin wani ciwo, na ce miki ya ishe ni haka." Ta ce, "A'a yallaɓai, haka kuma? Kaga kana da dogon gashi ne shi yasa ba za ka riƙa ji ba, amma yana da matuƙar amfani, ka gane? Ka bari in ci gaba da yi maka, za ka fahimci abin da nake nufi. Yanzu ka je ma madubi ka gani, gashinka ya yi yawa, shi ya sanya ba ka jin sanyin da nake so ka ji a inda
Yake yi maka zafi. Yanzu ka san me? Ɗauki sauran shayin nan ka shanye. Sannan har zuma na zuba a ciki domin ka samu daɗin sha. Saba dai sai buga masa wannan jakan ƙanƙaran take a kai. Kiram sai ɓaɓɓata rai yake, ya ce, don Allah ni ko za ki ɗauki abun nan daga kaina? Ta ce, kaga yanzu fa kula da kai yana ƙarƙashina. Ya zama maka dole ka dinga bin umarnina, ka gane? Ya ce, to sau nawa zan gaya miki ba na son shayin ganye. Sannan wannan jakan ƙanƙaran naki ba buƙatansa, ni lafiya na ƙalau, ki dube ni da kyau mana. Tattaɓa kansa ya ce, duba da Allah, duk kin jiƙa min gashi na da ruwa, mene haka? Ta ce, shin wai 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 me na ce ne? Me na ce maka? Me ka ce min? Ya ce, eh, me na ce in to? Ta ce, ka ce fa kana nan lafiya, amma dai wasa kake min ko Malam Kiram? Ka fa sani fa. Ya ce, kai, amma fa yanzu idan na faɗa ma mahaukaciyar yarinyar nan gaskiya cewa ba abin da ke damuna, ba za ta daina bibiyata ba. Ya ce mata, ke tunda na ce miki ina lafiya babu wani matsala, kawai zafin kaɗan kaɗan ne. Ɗan riƙe kan nasa yayi alamar shi yana jin zafi, ya ce, wayyo, gashi kan ma zafi yake ɗan min. Maganan zuci ta yi, ta ce, maƙaryacin banza, maƙaryacin wofi. Ya ce yanzu ai ya fahimci cewa bai isa ya kubuce min ba, shi yasa ɗauko jakan ƙanƙaran ta ta sake buga mai a kai. Ta ce, ka gani, ni na san dama akwai abu da yake damun ka. Ga dukkan alamu akwai wani baƙin ƙoƙo a cikin wannan ƙwaƙwalwan kan naka da shi yake haifar maka da wannan matsala. Kiram dai damuwansa ba ya ishe sa, ya rasa yadda zai yi da ita. Ya ce, ke ni na ce miki baƙin ƙoƙo kuma a kaina? Kin ga da Allah ki yi haƙuri kawai, ni babu komai. Sannan kin ga wannan kan nawa akwai wani abu, akwai ciwo da na taɓa ji da jimawa. Idan kika ci gaba da sanya min wannan abun, zaki iya haifar min matsala. Sannan idan sanyi ya taɓa abun, zan iya samun matsala. Ta ce, yallaɓai Kiram, na fa san abin da nake yi, wai me yasa kake yawan damuwa ne? Ya ce, to wai me matsalanki da ni ne? Me matsalanki da ni? Ta ce, to ai ni ina gani ma wannan cutar naka shayi da su jakan ƙanƙara duk ba za su yi ma amfani ba. Abin da kawai ya kamata yanzu ka zo in ɗauke ka in kai ka asibiti. Na ga duk bayan 'yan mintuna cutar naka ma ƙaruwa yake yi. Ta ce, a'a, wai me kake nufi ne? Me kike nufi ne? Ta ce, a'a, ni ba na nufin komai. Yanzu dai bari na je na kirawo motar ambulance a zo a ɗauke ka mu tafi. Ya ce, a'a, don Allah ki bari, ni yanzu so nake in je sama in yi wanka da ruwa mai ɗumi. Hakan ma kaɗai zai sa in samu nutsuwa. Shi kenan, bana buƙatan duk waƴannan abubuwan, kin ji? Ta ce, wato ma wani sabon salon zai ɗauko ba. Ta ce, amma bari zan yi maganinsa. Ta ce, yauwa, kana ji? Ka kwantar da hankalinka, ni bari in tafi can banɗakin in haɗa maka ruwan wanka ko? Ya ce, kai, wannan yarinyan ina ga ba ta da niyyan tafiya. Saba wucewa ta yi ta nufi hanyar banɗaki. Kiram ya ce, wayyo Allah, ni dai na ga ta kaina. Saba ta ce, yauwa, ka ci gaba da ɗaura wannan jakan ƙanƙaran fa a kanka, ka ji ko? Dawowa ta yi ta ƙara buga mai, ta ce, ka riƙe haka, kada ka yadda ka cire har sai na gama shirya maka ruwan wankan kafin ka ajiye wannan abun. Haka ya riƙe a hannu, ya riƙe jakar ƙanƙaran ya danne kansa. Takaici ya ishe sa, ya rasa yadda zai yi da Saba. Tafiya ta ta basa, tana tafiya ya cire ya ajiye. Kamfanin Karbanjolo, Aisha ce da Nihad da ‘yarsa Asiya a zaune a kan ƙafarsa, abinci yake bata a baki, ya ce, yauwa rabin raina, buɗe, wannan shine na ƙarshe. Yauwa, yanzu mun gama ko, bari mu goge baki. Kishi ya ɗauka ya goge mata baki. Aisha ta ce, rabin raina, ka yi haƙuri fa, na rasa yadda zan yi da yarinyar nan, na rasa yadda zan mata bayani ta fahimce ni. Na gaya mata kana da taro na gaggawa da kake so ka halarta, amma taurin kanta ta kafe akan abu ɗaya. Nihad ya ce, kar ki damu rabin raina, ai mun matsar da taron naku a lokacin da na ga kun zo, saboda babu abin da ya fi min yarinya ta muhimmanci da kyakkyawan yarinya ta. Asiya ce ke ba su labari, ta ce akwai wata 'yar ajinmu mai suna Shala, tana gudu a lambunsu sai ta faɗi ta ji ciwo a ƙafanta ta karye. Nihad ya ce, Aisha ta ce, a da gaske ata, yanzu dai a bar maganar nan, gaya min kin ƙoshi ko baki ƙoshi ba? Ta ce, eh, na ƙoshi. Ma'aikaciyar kamfanin Karbanjolo, wato mataimakiyar Nihat, Selin ne ta fito da gudu. Asiya ta je ta rungume ta ce, Anti Selin. Selin ta riƙa ta ce, a Asiya ta, sannunki. Rungumar ta ta yi ta ɗauke ta. Selin ta ce, yallaɓai Nihat, na zo in sanar maka, na san ka manta ko, yau ake auren Mehmet Nihad ya ce, "Oh, wallahi gaba ɗaya na manta." Aisha ta ce, "Wace ce kuma Mimet?" Nihad ya ce, "A financial manager mu ce, ni gaba ɗaya ma na manta, kin ga ashe fa yau ake yi. Shin za mu je ne?" Ta ce, "Eh, ƙwarai za mu je, amma dai ba da wayannan kayan ba ko kuma wannan gashin na sai na gyara." Salin ta ce, "'Yar uwa Aisha, ai koyaushe ke kyakkyawa ce." Aisha ta ce, "Na gode Salin." Aisha ta ce, "Amma Nihat, ko za mu faɗa ma yayana da Zera su ma sai su shirya mu tafi tare ko kuwa?" Nihat ya ce, "Eh to kuma haka ne." Asiya ta ce, "Ni ma zan je tunda kawuna ma zai tafi." Nihad ya ce, "Zo nan 'yar kyakkyawan 'yata." Zuwa ta yi wajen babanta ya ce, "A daidai irin wannan lokaci a ina ya kamata ƙananan yara su kasance?" Asiya ta ce, "A kan gado." Ya ce, "Yauwa, to kaga yarinyar kirki. Yanzu abin da nake so da ke, bacci ya kamata ki je ki yi ko kuwa?" A ɓangaren Salim har yanzu yana nan kwance babu motsi. Zaira na zaune a gefensa cikin damuwa. Nurse ce ta shigo ta ce, "Da Allah ko za ku ɗan matsa?" Zaira ta ce, "Akwai wani matsala ne?" Ta ce, "A'a, yana daga cikin aikinmu ne, muna duba hawan jini duk bayan awa ɗaya sai mun zo mun gwada. Don haka kada ki damu, ki kwantar da hankalinki." Jiya Zaira ta yi ta kalli Umar, ɗan murmushi ya yi mata. Zahra sai lalleka take, likita ne ke gwada Salim BP. Bayan ta kammala Zahra ta ce mata, "Nawa ne?" Ta ce, "120 ne sama, ƙasa kuma 80. Don haka yana da kyau kada ki damu, babu wata matsala." Zahra daɗi ta ji ta jiya ta ƙara kallon Umar ta ce, "Na gode wa Allah." Likita ta ce, nurse ta ce, "Shin za mu rubuta sunanku a matsayin masu ɗaukan nauyinsa?" Zahra ta ce, "Eh, kai ki rubuta ni ɗiyarsa ce, sunana Zahra." Ta ɗan yi shiru, daga bisani sai ta ce, "Karban Jolo." Umar ya ji matuƙar daɗi, ɗagowa ya kalle ta yana murmushi. Sannan ya ce da likita, "Shin ni ma ko za ki rubuta sunana a gaba?" "Ki rubuta Umar Karban Jola." Likita fita ta yi ta bar su. Zahra ta ce, "Kaga, amma fa ba buƙatan ka ci gaba da tsayuwa a nan." Shi dai Umar yana ta mata murmushi. Ta ce, "Tunda kaga gashi ne ina nan, ba buƙatan ka ci gaba da tsayawa a nan." Umar ya ce, "Amma kuma ni ina so in tsaya a nan." Wayarsa ce ta fara ringing. Ɗauka ya ce, "Yauwa Aisha, barkanki dai." Ya ce, "Me ya faru Aisha?" "Mun fita ne, ina tare da Zaira." Ta ce, ya ce, "Gaskiya za mu makara, ba za mu dawo da wuri ba. Ina nufin akwai abu mai muhimmanci da za mu yi, don haka kada ku jira mu." "To Aisha, shikenan, za mu yi magana anjima." Sauke wayan yayi. Zahra ta ce, "Shin tana tambayan ka akan wani abu ne?" Umar ya ce, "A'a, bata tambaye ni komai ba. Kawai dai ta tambaya muna tare ne." Zahra ta ce da Umar, "Na gode sosai." Ya ce, "Akan me?" Ta ce, "Saboda kasancewarka a tare da ni a ko da yaushe." Ya ce, "Amma daman to ba haka ya kamata na kasance ba?" Gyaɗa mai kai ta yi alama eh haka ne. Ganin juna suke suna mai wa juna murmushi. Ya ce, "Bari in je in samo miki wani abu ki ci ko?" Sauri ta ta riƙo shi ta ce, "Ba na jin daɗin bakina, da ma dai ka bari ko?" Ya ce, "Amma hakan ai ba daidai ba ne, ba ki ci komai ba tuntuni. Ya kamata a ce kin ci wani abu, ko so kike ki sake faɗuwa ki suma?" Ɗan murmushi ta yi masa, shi ma murmushi ya yi mata ya ce, "Yauwa to ki jira ni ba, yanzu zan je in dawo." Yana fita Salim ne ya ɗan fara motsi. Zuwa Zaira ta yi da gudu wajensa ta ce, "Baba, baba." Bai amsa mata ba, ci gaba da bacci yake yi. Abubuwansa ta ɗauka take gani, su wayarsa, su agogonsa, su wallet ɗinsa. Daga bisani ta ajiye, sannan ta dawo ta riƙe hannunsa. Ta ce, "Baba, don Allah ka buɗe idonka ka dawo cikin hayyacinka, ban taɓa ganin ka kana bacci irin haka ba tare da ka motsa ba. Baba, don Allah ka tashi." Saba ce tsaye bakin banɗaki ta ce da Kiram, "Idan akwai wani taimako da kake buƙata ka sanar da ni." Kiram da ke cikin bangida ya ce, "Zan iya komai da kaina, bana buƙata." Ta ce, "Za ka gane ne, ji shi da Allah, sai ka ce wani na ce irin na ce zan shigo ne in gansa." Kiram yana banɗaki tsaye riƙe da wannan jakan ƙanƙaran a kansa. Magana yake shi kaɗai ya ce, "Bari zan yi maganinki, zan yi maganinki. Ki ci gaba da yi, zan gwada miki tantiranci na." Jefar da jakan ƙanƙaran ya ce, "Mantar da wannan haukan nata ma da Allah." Ya ce, "To yanzu kuma dai bari in samu in yi wanka, daga baya zan san tunanin da zan yi domin in fitar da kaina daga wannan matsala." Saba ce yake dariya ta ce, "Yanzu za ka dafu ne da tafasasshen ruwa tamkar wani kaza. Jikinka zai gaya maka, za ka gane kuranka."
Faɗawa tunani ta yi. Ita ce tsaye a banɗakin da Kiram ke ciki kafin ya shigo kenan. Ta ce, yauwa, yanzu hitan nan na sanya shi a 90 degree, sannan na kashe ɓangaren sanyi. Ɗan taɓa ta ta ji yayi zafi sosai, ta ce, yauwa, wannan yadda nake so kenan, zaka dafu mai kyau. Ta ce, ruwan wankan ka ya shiryu, Malam Kiram. Da fatan za ka yi wanka cikin kwanciyar hankali. Dawowa ta yi daga tunanin tana mai murmushin ƙeta. Ɗan matsowa ta yi kusa da bangidan, ta kasa kunne tana ji. Ta ce, yauwa, bari ma in fara irge, na san yanzu wasan zai fara. Ta ce, 4, 3, 2, 1. Ihun Kiram ta ji yana, wayyo, na ƙona jikina, na ƙona kaina, na ƙona kaina. Dariya Saba ta dinga yi tana jin daɗi, tana dariyar mugunta. Kiram ne ya fito rai ɓace ya ce, me ke tunanin kina aikata ne? Me haka wai? Me haka don Allah don Annabi? Na bisani ta ce, a'a, ni fa ban maka komai ba, kawai ne ƙoƙari na dai ka dawo cikin hayyacinka, ƙwaƙwalwarka ta dawo ta fara aiki. Ya ce, kina ji, a yanzu kin wuce dukkan wasu iyaka, na gaji haka. Ta ce, a'a, amma fa gaskiya baka da adalci, tun safe fa nake ta maka bauta, ina ta ƙoƙari in ga na yi abin da zaka samu sauƙi, amma kuma zaka gaya min haka. Tsawa ya mata ya ce, ji nan, ki bar gidana yanzu yanzu, na ce miki ki bar min gidana, ya ishe ni. Wannan a karo na ƙarshe kenan fa nake faɗa miki, ki bar gidan nan. Yana gama magana ya tafi ya barta. Ta ce, a sai kai ta yi ai, za ka yi ta zaman jira ne, amma ni ba inda za ni. Shukura ce tafe da saurinta shagon Kawu Salim ta shiga, Kwarai ta samu, ta ce, Kwarai, barka dai. Ya ce, a Anti Shukura ke ce, barkan ki dai. Karɓan kayan da ke hannunta ya ce mata, bismillah, ga waje ki zauna. Ta ce, a'a, ina da aikin yi da yawa, ya kamata na tafi yanzu. Ɗan duduba ta ce, Salim baya nan ne? Ɗan shiru Kwaraye ya ce, wallahi ni ma fa tuntuni ina jiransa tun safe amma bai dawo ba, sannan na kira sa bana samun sa. Shukura ta shiga damuwa ta ce, Allah Allah, Zahra ma haka fa ta kira sa bata same sa ba, amma bari ni na gwada in gani. Kiran wayarsa ta sai ta ji ya shiga, ta ce, yawwa, yana shiga, ya shiga. Sai ta ji Zahra ce ta ɗauka, ta ce, a'a Zahra kenan kuna tare da shi tunda na ga kin ɗaga wayarsa, a ina kuke ne ƴar nan, kuna gida ne ko menene? Tsorata ta ce, me? Ɗagowa Kwarai cikin mamaki ya kalle ta. Shukura ta ce, a ina kenan? A ina yake shi Salim in yana ina? Kwarai ya kasa haƙuri ya ce, Anti Shukura, wai me ya faru ne? Me ya faru? Dakatar da shi ta yi da hannu. Ta ce, to ta wani asibiti ne? Za mu zo yanzu yanzu. Zahra ta ce, ba buƙata Anti Shukura, ba sai kin zo ba, mahaifina da sauƙi, yana samun sauƙi. Tsawa Shukura ta mata ta ce, ta yaya haka zai yiwu? Ke ki kashe wayan nan, ni yanzu zan zo, ba na son haka. Amma Anti Shukura, ko kin zo ma babu wani abu da za mu iya yi, tunda ni ina nan, ba buƙatan sai kin zo. Idan akwai wani abu zan yi ƙoƙarin sanar da ke, don haka ki yi haƙuri. Shukura ne ta kwantar da hankalinta ta ce, to shikenan ƴata, na je, amma da sharaɗin duk halin da ake ciki don Allah ki dinga sanar da ni, kin ji? Idan ba haka ba gaskiya a daren yau ni ba zan iya bacci ba. Zahra ta ce, to shikenan. Shukura ta ce, to ni zan kashe yanzu. Zahra ma sauke wayan tai. Jiya ta ta kalli Umar ta ce masa, Anti Shukura ne wai tana so ta zo, amma dai Umar ya ce, na ji komai, abin da kika yi kuma kin yi daidai, hakan ya yi. Zahra ta ce, amma tsawon shekara ka gani fa ina yi masa ƙarya. Umar ya ce, a'a, hallau kuma mun sake dawowa kan wannan maudu'in ne? Da Allah ki bar wannan magana a irin wannan lokacin. Kin ga gaba ɗayan mu fa mun sani, mun san dalilin aikatawa, to menene kuma na tada magana? Zahra ta ce, ya samu rauni ne a zuciyarsa ne, na sani ya karaya ne. Umar ya ce, haka ne abin da likita ya ce. Zahra ta ce, idan wani abu ya same shi yanzu, idan na rasa shi fa? Umar ne ya tari numfashinta ya ce, ki kwantar da hankalinki, babu abin da zai faru, kin ga kuma yanzu ma ba abin da ya faru. Zahra ne ta tafi wajen Salim ta riƙe hannunsa ta ce, wayo babana, ko da a ce za ka yafe min, tabbas ni ba zan taɓa yafe wa kaina ba, saboda ban kyauta wa kaina ba. Wannan abu da na yi maka ban kyauta ba. A ɓangaren Saba tana tsaye a bakin ƙofan ɗakin Kiram, ta ɗan kasa kunne ta ce, a ya bana jin motsin kowa ne, ko dai fita yayi ne?
To amma ko bacci ma yake yi ne? Ƙwanƙwasa ƙofan ɗakin ta fara, ta ce, "Yallaɓai Kiram, Yallaɓai Kiram." Buɗe yana kallonta, ita ma kallonsa take cikin wulaƙanci. Ya ce, "Wai ke haka rayuwanki take?" Ta ce, "Kamar yaya?" Abu take ta gurgura. Ya ce, "Gashi nan." Ɗan sunkuyawa ya ɗauki wani ƙwallo da ta jefar na abin da take ci. Ya ce, "Wannan mana." Ta ce, "Kai kullum damuwanka akan tsafta? To ai wannan baya daga ma ɓangaren aikinka, ina ruwanka? Ka ƙyale mana, tunda dai aikina ne, ai ni zan tsaftace komai, baka da matsala." Ya ce, "Kin ga, da fari haƙuri na kaɗan ne, a yanzu kuma kwata-kwata haƙurin ma babu shi. Ba zan sake lamuntan wani iskancin ki ba, kin gane ba? Da haka ni kawai ki fita ki bar min gidana." Ta ce, "Ka gafarcan, amma to me na aikata yanzu?" Ya ce, "Kullum sai ki ta tambaya na me kika yi, me kika yi? Yanzu fa kika ƙona ni. Kin mai da abin wasa ne wai ko menene?" Ta ce, "Amma bari in faɗa maka wani magana. Wannan zafi da sanyi da kaga ina ta sa maka, su ne za su taimake ka, su ne samun lafiyanka. Su za su sa tunaninka ta dawo, ƙwaƙwalwarka ta fara amfani kamar irin na da. Sannan daga bisani ka tuna dukkanin abubuwan da ka manta." Ya ce, "Wai ke akan ma me yake magana ne haka?" Ta ce, "Ina bayani mana akan mataki na sanyi da zafi da nake ta sanya maka, da kuma magana akan dawowar ƙwaƙwalwarka ta fara aiki. Amma ni na sani tabbas ƙwaƙwalwarka za ta dawo ta fara aiki." Kiran baƙin ciki ya ma kasa yin magana, kawai kallonta ya tsaya yana yi. Garin Istanbul da daddare, ɓangaren Zehra, Zehra ne zaune kusa da babanta. Ta ce, "Na sani ka yi matuƙar jin baƙin ciki kuma ranka ya yi matuƙar ɓaci baba, kuma ka ji ba daɗi. Amma ni ma ban so hakan ba baba. Ni ma zuciyata yanzu haka ƙuna take min." Sumbatan hannunsa Zehra ta yi, ta ce, "Baba, shin ka tuna ka taɓa jin ciwo a ƙafanka a lokacin kana ƙoƙarin haɗawa Anty Nushar tebur? Kullum sai na zo ni shago a wannan lokacin. Ka san me yasa baba? Kawai saboda in sani idan akwai wani abu na hatsari da zai same ka, in yi ƙoƙarin kawo maka tallafi. Saboda kuma in sanar da kai, in ankarar da kai baba. Saboda na damu da lafiyarka. Zuciyan yarinta ma kenan. To baba, yaya kenan ga ina da girmana da wayona kuma in ganka a cikin hali na rashin lafiya sannan a ce ba yadda zan yi? Amma ba nufina ba baba in yi maka ƙarya ko kuma in ɓata maka rai, na rantse maka baba. Amma dai ni ba zan taɓa yadda na bari ka mutu ba, alhali ina da hanya da halin da zan iya in ceto ka. Tsawon shekaru da suka wuce ba zan yadda a ce wai ni na aikata hakan ba, saboda gaba ɗaya rayuwarka tana cikin maganan nan." Sai ga Umar ya turo ƙofa ya shigo. Tsayaye yana sauraron ta. Zahra ta ce, "Tsawon shekarun nan kana aiki tuƙuru saboda mu baba. Har akwai wasu dararrakin da bacci ma ba ka yi. To ta yaya ni a yanzu zan bari? Ya za a yi in bari a ce ka mutu? Ba zan lamunci hakan ba baba. Amma yanzu na zo na lalata komai. Gashi kana neman mutuwa saboda laifina da ni na aikata domin ceton rayuwanka. Na sani abin zai yi maka zafi baba, amma ka yafe ni baba, ka yafe ni baba." Umar na tsaye yana kallon ta cikin yanayi na tausayi. Zaira kuka take tana, "Don Allah ka yafe ni baba." A ɓangaren Kerem da Saba, masifa Kerem yake ta yi mata, ya ce, "Wai ke wata irin mutum ce, so ki ci gaba da zama a gidajen da kin riga da kin siyar su, me haka?" Ta ce, "Kai malam, ni fa na zo ne kawai na ga gidan. Na zo ne kawai na ga gidan saboda ina so na goge bayanin talla da aka manna a jikin gidan. Abin da kawai ya kawo ni fa, in gaya maka. Kenan kai duk wanda ya zo gidanka sai ka zo ka rungume shi kenan, haka ake yi? To ta yaya ne zan lamunci haka?" Kerem ya ce, "Ta yaya to ma ni zan rungume ki ne? Ba ni da hankali ne kawai don wajen da duhu ne. Me yasa zan rungume mutum irin ki ne ma? Ni ko da a bacci ne na kalla mutum irin ki, wallahi ba zan tsaya a wajen ba, ko da na kwanaki ne. Tafiya zan yi in bar ki." Ta ce, "Kai, ka kalle ni." Ya ce, ta ce, "Ka kalle ni. Wannan wasan naka na wai ka rasa tunaninka na tabbata babu shi a yanzu. Don haka ka yi tunani kafin ka furta komai. Idan ba haka ba kuma ya ta zame maka matsala." Ya ce, "Me kike shiryawa? Me kike nufi? Me za ki yi kenan?" Ta ce, "Ƙwarai kuwa zan yi wani abu. Zan nemi abin da zai iya fasa min kan naka ne a yanzu, ba wai ya raunata ka ba.
Ya ce, kin ga, kin fa buge ni ne a kaina, ni kuma na baki ɗan ƙanƙanin darasi, ko ba haka ba? Don haka wannan shine fa ƙarshen zancen kawai. Ya kamata yanzu ki fice ki bar mini gidana. Ki fita na ce, ki waje, yi waje na ce. Ta ce babu, hakan ba zai yiwu ba, ba inda zan je. Ya ce, wai me ke nufi ne da ba inda za ki, hakan ba zai yiwu ba? Ta ce ba zan tafi ko ina ba. Ni na ce ba zan tafi ko ina ba. Wannan gida, gidan yana cikin talla. Kuma ni ce dillaliya wannan gida, don haka ni nake dillancin shi. Kai ne za ka gaya min ma yanzu zaman me kake yi a cikin wannan gidan? Ya ce ke wannan ba matsalar ki bace, babu ruwanki. Ta ce eh, amma dai ka sani dai dillancin gidan nan yana hannuna ko? Don haka baka isa ka ce za ka yi wai abin da ka ga dama ne ba. Ni ne zan yi abin da nake so. Sannan baya ga haka na san niyyarka. Kiram baƙin ciki kaman zai mutu. Ya ce ki fita ki bar nan na ce. Ta ce ba zan tafi ba saboda maganan mu bai ƙare ba. Ya ce sai fa kin bar gidan nan, na dai gaya miki. Zan nemi lauya gobe goben nan. Ya ce, ta ce zan nema lauya gobe gobe, zan siyar da wannan gida. Kiram ya ce kai, me yake cewa ne? Me za ki siyar? Wai gidan nawa? Ta yaya za ki iya siyar da gidana? Ke fa baki da hankali. Ta ce da kyau, kada ka damu, za dai ka gani. Zan gwada maka rashin hankalin. Suna cikin wannan sa'insan, Arzu budurwar Kiram ta turo ƙofa ta shigo. Muryar Saba ta jiyo tana ihu. Don haka ka tattara ina ka ina ka ka bar gidan nan, kai ne za ka bar gidan nan. Shin baka ji na ne? Mamaki ta yi. Mamaki take yi Arzu ta ce a'a, me yake faruwa? Ya nake jin muryar mace? Saba ta ce shin baka ji na ne ko ka kurmance ne? Cewa ne ka tattara ina ka ina ka ka bar gidan nan. Kiram shi baƙin ciki ma ya rasa me zai ce da Saba. Arzu ce ta fara nufan inda ta ke jin sautin muryan ke fitowa. Kiram ya ce wai me yake nufi da ni ne? Me matsalanki? Me ke so ne? Ta ce ai na riga da na faɗa maka abin da nake so. Na faɗa maka, na dai gaya maka. A ɓangaren Zahra, fitowa ce daga ɗakin da mahaifinta ke kwance, ‘yan dube-dube ta fara sai ta ga Umar ne kwance a kan kujera ya yi bacci. Ɗan tausaya masa ta yi, ta ƙaraso wajensa sannan ta zauna tana so ta gyara masa wuyansa saboda ya lanƙwashe. Sauri ya buɗe ido ya ce wallahi bacci ne ya kwashe ni. Ta ce eh haka ne, amma kuma ka gaji ma ai akwai gajiya. Ya ce a'a kar ki damu, ai ina lafiya ni. Ya ce mata ya jikin baba? Zahra ta ce gaskiya ina ga ba lafiya don har yanzu babu wani motsi, bacci yake dai kamar ɗazun. Na yi ta zama ina jira in ga ya buɗe ido ko ya farka, amma shiru har yanzu bai farka ba. Ina so babana ya buɗe ido ya kalle ni ko ya ce da ni wani abu. Idan hakan ya faru shine zan gane yana lafiya. Umar ya ce kin ga ki nutsu, amma ai kin dai ji abin da doctor ya ce ba, ba likita ya ce yana lafiya ba? Ba buƙatan ki ci gaba da damun kanki saboda babu wani damuwa a tare da mahaifinki, gajiya ne ke damunsa. Zaira ta ce a'a ba gajiya ba ne, ni ina jin a jikina ta dalilina ne mahaifina ya kasance a irin wannan halin. Faɗa tunani ta yi lokacin da babanta ya kira ta yake ce mata shin da gaske ne? Ta ce me da gaske? Ya ce cewa kin yi aure har tsawon shekara. Dawowa ta yi daga tunani ta gama ba Umar labari. Umar yana mai kallon ta. Zahra ta ce mahaifina ya ce na ba sa kunya. Bai taɓa furta mummunan kalma a gare ni ba na tsawon rayuwarsa, amma yau ya furta min wannan kalma na cewa wai ni na ji kunya. Tabbas in wani abu ya same sa ba zan iya yafewa kaina ba, ta yaya zan iya ji da hakan? Kuka Zahra ta fara. Umar ya ce a'a a'a kin ga, ki bari da Allah. A karo na biyu zan sake faɗa miki, baki wani abu na kuskure ba. Hannu Umar ya sa yana gogewa Zahra hawaye. Zahra ta ce ba tare da na sanar masa ba na yi aure ba tare da izininsa ba tsawon wannan lokaci, ina yi masa ƙarya, ina kallon cikin idanunsa ina masa ƙarya, yanzu to me zan iya yi kuma? Umar ya ce na sani kin yi aure ba tare da ki sanar da mahaifinki ba, amma ba kya faɗan dalilin da ya sa kika yi hakan. Kin yi hakan ne fa saboda mahaifin naki, saboda ki ceci rayuwansa. Don Allah ki daina zargin kanki mana, don Allah. Tsaya tai tana kallon Umar cikin yanayi na tausayawa kansu. Saba da Kiram suna nan a ɓangaren su, su ma suna ta fafatawa. Kiram ya ce bari zan baki wani ɗan ƙaramin shawara. Abin nan da kika yi wannan ana kiransa da shiga hakkin mutum, Hakkin ɗan adam. Kin ɓalla ƙofan gidana, kin shigo cikin gidana ba da izini na ba, alhalin kin sani ni ne mai wannan gida. Ta ce, yanzu kan komai ya bayyana. Dalilin da ya sa har tsawon shekara 7 ka kasa kammala jami'arka, jami'ar makarantar law da kake yi. Yanzu kan na gano, na gano. Ya ce, ke bincike kike min? Bincike kike min? A ina kika san haka? A ina kika san haka? Kiram ya yi mamaki sosai. Ya ce, wato ma buɗe-buɗe kika dinga min kina ganin sirrika na? Wai me yasa ne ma? Ta ce, a'a, ai ba buƙatan ma ka yi mamaki. Shin ka manta cewa dama na ne? Ina da wannan right ɗin ai. Na shigo gidan na tadda kai. Dole ba zan yarda da kai ba. Dole ne bincike a kanka. Ban san ka ba. Ni ban yi tunanin zan zo gidan nan in tadda mutum ba. Don haka na caje ka har cikin aljihunka. Suna cikin wannan tattaunawa sai ga budurwarsa ta ƙaraso. Arzu cikin fuskan mamaki take kallon su, ta ce, Kiram? Shi ma mamaki ya ce, Arzu? Ta ce, amma Kiram, me yake faruwa a nan ne? Ya ce, babu komai. Wannan banzar ne ta shigo min gida ba tare da izina ba, haure ta min. Ta ce, kai, kalle ni da kyau, ka saba abubuwan da kake faɗa, idan ba haka ba zai iya haifar maka da wata matsala. Ya ce, me zai faru in gaya min, gaya min. Ta ce, kada ka bari, in dai na ce zan yi wani abun fa ba za ka taɓa farin ciki ba, kuma ba zai taɓa yi maka kyau ba. Ya ce, ke ɗin banza, me za ki iya yi to? Ta ce, wato ka manta dai ko? Ka manta ko dama ɗan adam baya godiyan Ubangiji. Yanzu duba duk hidiman da na dinga yi maka, ni ne maka shayi, ni ne maka girki, ni ne maka wannan, maka wancan, amma duba kana gaya min banzayen maganganu. Ya ce, duba ta da Allah, sai ka ce wani wanda irin kin min wani hidima a cikin rayuwa. Duk wanda ya ji zai ɗauka kamar irin wani girkin 'yan Italiya kika yi kika kawo min. Ta ce, amma a lokacin da kake ci baka yi wannan ƙorafin ba ko? Sai yanzu ne zaka zo kana wani ƙorafi. Ya ce, bari ki ji da kyau, idan na so domin kula da gidan nan da gyara gidan nan ina iya ɗebo har mutum guda 3 ba tare da na ji wani wahala ba. Amma ba wai ke ƙazamiya irin ki wata dagaje dagaje da ke ba. Ta ce, eh, ko ma yaya dai, amma lokacin da kake kwasan girkin ai baka ce haka ba, sai yanzu ne ko zaka zo kana kushewa. Lokacin da kake ci ban ji ka tanka ba. Aikin banza, na yi maka ɗawainiya, na yi wahala da kai, amma ka zo kana cin mutunci na. Shi yasa a yi gaba ɗaya baka san mutuncin ɗan adam ba, kai a rayuwanka ɗan adam ma bana ji ka san mutuncinsa. Ran Arzu ne budurwar Kiram ya ɓaci, ta ce, wai me haka ne? Wai ba za ka gaya min me yake faruwa ba ne a wannan wajen? Kiram ya ce, kin ga Arzu masoyata, kar ki damu, kawai ki bar nan, ni zan zo in same ki. Ta ce, kai kana nan na same ka tare da mace a ɗaki guda, kuma kana ce min in bar nan? Wai me kake so na yi tunani a kai? Ya ce, ke me haka da Allah? Me yake cewa ne? Saba ce ta harare ta ce, ke ki kula fa, ki iya bakinki ke ma, ki sa abin da kike faɗa wallahi, ki iya bakinki, in ba haka ba ke ma za ki ja a kanki matsala. Kiram ne ya juya ya sake kallon ta ya ce, Arzu kina lafiya kuwa? Ɗan ja da baya ya ce, yanzu wannan ƙazamar yarinyar ki haɗa ta da ni? Haba don Allah, me yake tunani zai faru tsakana da wannan ƙazamar? Ni ne zan iya jerawa da ita? Sai ka ce biki san ni ba, ni ne fa. Kalle ta fa da Allah, kalle ta fa wata dagaje dagaje da ita fa. Haba mana Arzu, ya zaki min haka? Arzu ta ce, eh ƙwarai kuwa, wannan ba irin kalan yarinyar da kai zaka kula ba ne ba. Amma dai ka san mu mata dole zan yi wani tunani daban. Saba ce ta tare numfashinsu ta ce, wai kan kai wani irin mutum ne? Kiram ya ce, kin ga, ni ban san wace ce ke ba, in ma Saba kike, in ma yammaci, in ma safiya kike, in ma yammaci kike, ni a guna ba komai ba ce ke. Da ya wuce wata banza da ta zo ta damu rayuwata, kuma ina ta mata bayani ba ta fahimta, ba ta gane kalmomina. Wannan shine ke ni a wajena. Sannan kin buƙaci darasi kuma na baki, na koya miki hankali. Sannan ki sani a dai cikin wannan gidan wallahi ko matsayin 'yar aiki ke biki isa ki kai ba. Don haka ki bar gidan nan. Saba ta ce, eh na sani, ni ma na fi ƙarfin in kasance 'yar aiki a wannan gida. Ya ce, yauwa to tun da har kin san haka, yanzu ki kama hanyanki ki fice ki bar cikin wannan gida, ni zan kula da baƙuwata, ko biki ga na yi baƙuwa ba. Fita Saba ta yi ta ba su waje. Arzu ce ta ce, ka yi haƙuri rabin raina, na ɗauka aiko kana tare da ita ne kuna holewa. Ran Saba ne ya ɓaci, juyawa ta yi.
Ta kalle su sannan ta ƙaraso a fusace ta ce, ke kanki banza, ina tausaya miki da ke kasancewa da mutum mai girman kai irin wannan mutumin banza da kullum tunaninsa kuɗi ne, bai san abin da ake kira daraja ba. Ya tana gama magana ta juya ta tafi. Arzu ta ce, wai kamar wannan yarinyar daga ina ta zo ne? Saba ne ranta ɓace tana tafiya. Ta ce, wannan ba kowa ba ne face banza mara tarbiyya, ba shi da hankali. Waje ta samu ta zauna tana ta tuna maganganun da ya faɗi inda yake cewa yanzu kina tunanin Arzu ne zan iya jera da wannan ƙazamar yarinyar, cin mutuncin da ya mata tunawa take yi, ɗan ƙwalla ne ya taru a idonta. Ficewa ta yi ta bar gidan ranta a ɓace. Garin Istanbul da safe, Zahra ce ke bacci a kan kujera. Salim na kwance a kan gadonsa, a hankali ya ɗan buɗe ido, juyawa ya sai ya ga Zahra a kwance kamar wadda aka zungure ta. Firgita ta ta tashi ta ce, Baba! Ko da ta kai dubanta sai ta gan shi ya farkawa. Tasowa ta yi da fara'anta da jin daɗinta ta zo wajensa tana, Baba, Baba. Ɓata rai Salim ya yi sannan ya kawar da kansa gefe. Ta ce, Alhamdulillah Baba ka farka, Baba wayyo na ji daɗi. Salim ya kawar da kansa, fuskarsa babu walwala ko kaɗan. Jikin Zehra da ya sanyi, ɗan matsawa ta yi tana ƙwalla ta ce, Baba ba ka so ka yi magana da ni? Sake kawar da kai ya yi. Ta ce, to Baba, duk yadda kake so, duk yadda kai daidai ne Baba. Ni dai tunda Allah ya ceto min kai shikenan, amma na tsorata matuƙa Baba. Likita ne ta shigo ta ce, a majinyacinmu ya farka kenan. Gaishe su ta yi, su ma gaida ta suka yi. Zahra tana ta kallon babanta. Likita nurse ta ce, wannan hawayen na farin ciki ne ko? Kallon Salim ta yi, likita ta ce, ka gode wa Allah gaskiya wannan ‘yar taka tana matuƙar son ka, lalle kai mai sa'a ne da Allah ya baka yarinya irin wannan. Bata rintsa ba, ta kasa ta nutsu, bata bar kuka ba, haka ta dinga kuka, sannan bata matsa ko nan da can ba daga inda kake. Duk tunaninta da addu'anta Allah ya dawo da kai cikin hayyacinka, addu'anta Allah ya baka lafiya. Ɓata rai Salim ya yi, ƙarshe ma jan hannunsa ya daga hannun Zahra. Gwada masa hawan jininsa ta yi ta ce, jininka daidai yake, babu wani matsala, ina maka fatan samun sauƙi. Salim ya ce, amma yaushe zan bar nan ne? Likita ta ce, yanzu ma kuwa in kana da buƙata, idan kuna so za ku iya zuwa ku biya abin da za a biya, ku yi settling na komai, sai ku yi tafiyanku. Ina maka fatan samun sauƙi, sai an jima. Salim ya ce, na gode. Zahra ma ta ce, na gode. Zahra ne ta ce, Baba to bari ni zan je in ji da wajen biya, in na gama zan zo na same ka. Salim bai kula ta ba, ya sake matsar da kansa, baya son kallon ta. Jikin Zahra ne ya sanyi, ficewa ta yi, tana fita suka ci karo da Umar. Cikin farin ciki ta ce masa, ya farka, mahaifina ya tashi. Umar ya ce, da gaske ya tashi? Ya ce, na yi farin ciki sosai da jin haka, ai kuma dama na gaya miki zai tashi ba. Zahra ta ce, yanzu zan je in ji da gurin biyan kuɗi, zan je in duba, daga nan sai mu tafi gida. Umar ya ce, to shikenan, amma ni zan je in ji da komai, kada ki bar min mahaifina shi kaɗai, ki koma wajensa kin ji? Tafiya Umar yayi, Zahra ta dawo ta samu Salim. Ganinsa ta ya tashi ya zauna, ta ce, a'a baba, me ya faru ka tashi, me za ka yi ne? Bai kula ta ba, ta ce, ya kamata ka huta kafin a haɗa takardun bayananka mu biya kuɗin sai mu tafi gida. Yanzu ka farka bai kamata ka tashi ba. Hararanta ma yayi. Yana ƙoƙarin zai tashi, da sauri Zahra ta zo ta ce, Baba idan aka gama za mu tafi, yanzu kada ka tashi. Sake ɓata rai Salim ya yi. Yana yunƙuri zai sauka daga kan gadon domin ya sanya takalminsa, zuwa ta da gudu ta riƙe shi ta ce, Baba ka dakata don Allah, bari zan sanya maka. Bai kula ta ba, hararanta ya yi, jikinta ne ya sanyi, ta ja da baya. Sai ta tana kallon sa, za ta yi ta ɗauko abubuwansa su agogonsa tana miƙa mai yawuwar ta rai ɓace ta ce, sauran abubuwan kama suna cikin jakan nan. Salim bai kula ta ba, ko ɗagawa bai yi ya kalle ta ba. Umar ne ya shigo ɗakin ya ce, ina maka fatan samun sauƙi. Kawar da kai Salim ya yi ya ɓata rai, jikin Umar ne shi ma ya sanyi bai ji daɗi ba.
Miƙe Salim ya ba tare da ya musu magana ba, sannan ya nufi hanyar waje. Ficewa ya basu, Zahra sauri ta ɗau jakarta ta bi bayansa. Zahra ke biye da mahaifinta, ɗan tsayawa Salim ya, ita ma ja ta ta tsaya, juya ya kalle ta ya ce, "Maza ki wuce mu tafi." Ɗan tsaya ta tana nazari, kai dubanta ta ga Umar, Umar ne ya mata alamu da kai akan bishi kuje. Ta fara tattaki tana tafiya, Umar jiya kamar ransa zai fita, kasancewar yana ji yana gani Zahra za ta tafi ta bar sa. Ajiyan numfashi ya dinga yi da ƙarfi-ƙarfi, fara bin su yayi a hankali, daga bisani kuma sai ya ja ya tsaya. To masu kallo, masu sauraro, duka-duka a nan kashi na 187 ya tsaya. Sai kuma mun haɗu a wani shirin na gaba. Kada a manta da danna mana subscribe da kuma danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Taku har kullum mai son ganin farin cikin ku, wato Amatullah Muhammad Al'amin.